Amma ina tabbatar da al'umma, wallahi idan wannan mutumin ya tabbata ya gaya wa Annabi magana marar daɗi, wallahi ba zai sha ba. Saboda haka babu shakka, yan uwa, ina mai jan hankalin al'umma, ba za a yi hukunci ba sai abin da ya tabbata. So in ya tabbata, babu shakka za a yi hukunci a kansa. Kuma alhamdulillahi, gwamnan mu, wato Alhaji Abba Kabir Yusuf, wanda babu shakka gwamna ne wanda yake mai kishin al'ummarsa kuma mai kishin Annabi Muhammadu. Domin lokacin da aka ce a yan uwa sun zo sun tare shi ma a hanya, sun nuna masa cewa ga fa halin da ake ciki, lafuza wanda suke marasa daɗi wanda aka faɗa a haƙƙin manzon Allah ba za su yarda da shi ba, aka kawo ƙorafe-ƙorafe, aka samu ƴan uwa suka zauna suka faɗi abubuwa. Ice to ba komai, ya karɓi wannan koken, a je a rubuto a kawo, domin ita hukuma tana amfani da abin da yake a rubuce ne. Kuma alhamdulillah aka je aka rubuta aka kawo. To babu shakka a wannan ƙoƙari da aka yi, muna fatan in Allah ya so ya yarda za a samu nasara cikin al'amura. Shi sa ina kira da babban murya ga sauran yan uwa na kowane ɓangare, in dai tunda misali wanda ake zargin yayi abu, misali shi a gurinsa shi ga abin da yake nufin yayi, sannan wanda ya kawo ƙara kowa akwai dalilinsa. Saboda haka ba rikici. Lokacin da aka ce kowa yana da dalili, ai babu wani tada hankali, babu wani rikici. Fatan mu shine lokacin da za a zo a tabbatar da al'amari, to a nan ne za a tabbatar da abin nan gaske ne ko ba gaske ba ne ba.
Kenan in an fahimci bayanin Dakta, Kwamitin shura suna kan aiki.
Na'am. Masha Allah, ai lallai kwamitin shura, tunda gwamna ya karɓi wannan koke, ya mika shi zuwa ga malamai ɓangaren kwamitin shura. To kuma wannan shura sun zauna sun tantance abubuwa, har suka yi wani subcommittee a cikinsu, wanda a ciki alhamdulillah ina cikinsa. An tace, an ɗebe zantuka wanda misali aka rubuto a cikin wannan takardu na ƙorafi, sannan kuma an kalli bidiyoyi wanda ana cikin aikin ba ƙarasa ba. Amma ina tabbatar da al'umma, wallahi idan wannan mutumin ya tabbata ya gaya wa Annabi magana marar daɗi, wallahi ba zai sha ba. Saboda haka babu shakka, yan uwa, ina mai jan hankalin al'umma, ba za a yi hukunci ba sai abin da ya tabbata. So in ya tabbata, babu shakka za a yi hukunci a kansa. Kuma kamar yadda aka sani, wanda yake kamar alƙalanci ko kuma yana tsaka ko intermediate ake cewa ne, wanda yake tsaka tsaki, ba zai iya tabbatarwa ko korewa ba. Kaga ko alƙali ne ya zo ya wucewa ya ga an yi abu, cha zai ce kawo shaida, sai an samu shaida, an tabbatar da shaidu da komai, to sannan sai a yi hukunci. To saboda haka wannan shine yadda al'amura suke. Kuma muna fatan in Allah ya so ya yarda, wa'annan matsaltsaloli da ake samu a cikin wannan gari mai albarka, in Allah ya yarda ƙarshen sa ya zo. Da izinin Allah za a sa ɗan ba na cewa duk wanda ya taɓa mutuncin manzon Allah, Allah ba za a ƙyale shi ba. Eh, dama kuma wannan shine kullum kiran da muke yi, shugabanni su tsaya. Inda sun tsaya, to ba wani daga cikin awam da zai ce zai ɗauki doka a hannunsa. Allah ba wanda zaka iya yanke hukunci ka ce masa me zai faru gare shi. Wannan mace da ciki. Yawwa, shi mutum in ya san yayi, mu dai kullum muna maimaitawa, shi sakin harshe ga manzon Allah, Allah baya yafewa. Sannan kuma hukuncinsa a addini sanannen abu ne. Yawwa, wannan duk da cewa ba mu ne za mu yi hukunci ba, in ya tabbata hukuncinsa a fili yake, kowa ya sani, kisan kai ne, ba wata magana. To amma ba za ka ce haka ne, ba za ka ce ba haka ba ne ba, sai abin da doka da hukunci ta tabbatar. Dan za ka iya fahimtar wani abu ya zama to kuma ba haka ba ne ba, amma sai an zo yayin da aka zo aka yi zube ban ƙwarya, to nan za a tabbatar da yadda al'amura suke. Saboda haka ba wanda zai tabbatar la a ɓangaren wato shi Malam Lawan da kuma ɓangaren Muhammada da suka ƙara, ba wanda zai tabbatar da cewa akwai laifi ko babu laifi. Mai tantance wannan abun shine wato alƙalin da zai tabbatar da hukuncin nan hakan ya yiwu ko bai yiwu ba. In ya yiwu, sai zartar da hukunci, ba wata magana. Wannan shine ka'ida kawai. To wannan shine kullum dai kiran da muke yi ga al'umma, a iya baki wajen faɗan manzon Allah. Ni babban tashin hankali ina ta mamaki, wai me zai sa ba in saɓani ne da sauran malamai, ai akwai abubuwa masu yawa da za a yi ta saɓani a kai wanda bai shafi ɓangaren Annabi Muhammad ba. A tsauna a yi ta saɓani akan sama. Yanzu Maliku da Shafi'i da Ahmad dan Hanbal da Abu Hanifa duka suna saɓani, saɓanin su ya fi dubunnai, amma baka taɓa jin saɓani a cikin Annabi Muhammad ba. To dan me mu yanzu ilimin mu ne yawa ko me? Ya kamata mu yi wa kanmu kiyamul laili. Muna fatan Allah ya ba mu ɗauki, ya kawo mana mafita, kuma a samu daidaito al'amura a cikin wannan gari namu na Kano, musamman wannan jajirtaccen gwamna da ya tsaya akan cewa lallai tun da aka kawo masa korafi kuma ya karɓa, kuma za a bi kadi, kuma sai an yi, kuma ga aikin nan ana yi. Muna fatan Allah ya ba da nasara baki ɗaya, Allah kuma ya kasa an samu ƙazo ƙarshen yin wa'annan al'amura a cikin garin nan namu. Ba daɗi kullum a ta magana a ce akan Annabi, akan Annabi. Jama'a, mu yi haƙuri dan Allah.